أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na risala, wato wanda muke yi. Muna fatan Allah ya sa abin da muke faɗa ya amfane mu, ya amfani wasu suka saurara ko wanda suke sauraro. Kuskuren da ke faruwa ciki, muna fata Allah shi fahimtar da mu abin da mu gane ba, shahi muna kurakuran da muka yi. Karatunmu na yau ya dace da ranar Asabar 15 ga Sha'abana, wato hijira dubu da shekara 440 daidai, wanda ya yi daidai da 20 ga wato watan 4, 2019. In ba ku manta ba, shekaran jiya rana Alhamis sai bakina ya ambaci jima'a. Alhamis ce cikin zuciyata, amma sai bakina ya ambaci jima'a. To wannan kuskure ne na halshe, muna fata da Allah shi yahi muna kurakuran da muke yi. Inda wannan darasi kuma shine darasi na tara insha Allah a cikin risala, shine darasi na tara a cikin risala da za mu tashi shine waqtulifa, an yi saɓani fi masil mar'ati farjaha, wajen dangane da abin da ya shahi mace ta shahi al'aurata, fi ijabil wudu'i, wajen wajabcin arwalla gare bizalika da wannan shahon al'aurata da ta yi. Idan mace ta yi arwalla, mun san cewa in namiji ya arwalla, in ya taba zakarin shi, arwallar shi ta walwale da cikin tahin hannun shi, in dai ya san babu komi tsakanin mubasharatan ne, ba komi tsakanin tahin hannun shi da zakarin nashi. Amma in ya zama akwai sutura tsakani, ko da ba ta da kabri, don ya taba zakarin shi arwallar ba ta walwale ba, in akwai wani abu tsakanin tahin hannun nashi wato da zakarin nashi. To amma mace fa, in ta taba al'aurarta bayan ta yi arwalla, shin arwallarta ta kare ko ba ta kare ba? Mala ya ce waqtulifa, an yi saɓani cikin wannan. To abinda malamai suka yi bayani shine mata sun kai su ya zuwa kashi uku. Akwai dakhila, wadda ba ta da sha'awa ƙwarai, ba ta da ƙarfin sha'awa, ba ta da buƙata ƙwarai. Wato irin wannan ko ta damki al'aurata da sama, al'aurata ba ta walwale ba, ko ta taɓa al'aurata da ƙasa, al'aurata ba ta walwale ba. Al'aurata ba ta walwalewa sai ta yi ildafi. Menene ildafi? Shine shigar da hannunta a cikin farjinta. Al'aurata ba za ta walwale ba sai in ta shigar da hannunta cikin ainihin farjinta, sannan al'aurata ta walwale. Akwai mustawiya, kenan matsakaiciya, mai matsakaicin sha'awa. Ita kuma in ta damki al'aurata da sama, al'aurata ba ta walwale ba, amma in ta taɓa al'aurata da ƙasa, al'aurata ta walwale, saboda matsakaiciya ce a cikin sha'awa. Akwai kharija, mai tsananin sha'awa. To wannan ko da sama ta taɓa al'aurata ta ko da ƙasa, al'aurata ta walwale. Wannan shine kashi uku da mata suka kasu dangane da abin da ya shahi in sun taɓa al'aurar su, arwalla ta walwale ko wata walwale ba. Kenan kowace ta san dabra ina take, sai ta yi hukunci da kanta bisa ga yadda take jin kanta. Na'am, ita matsakaiciya ce ko mai tsananin shawa ce ko wadda ba ta da shawa ne, sai abin da ba a rasa ba. Wajibu tuhuru mimma zakarna, wanka innan in kashi ya ce tuhuru, to yana nuhin wanka. Wajibu tuhuru, wanka ya wajaba ko yana wajaba mimma zakarna, ga abin da mun ka ambata na hitan mani, shine min khurujil ma'i, na hitan ruwa addafiki mai tunkuɗo juna, lil lazzati, domin jin daɗi. Fi naumin, a cikin kwana ne wannan mani ya hito, au ya kadatin ko hulki, min rajulin, daga namiji ne mani nan ya hita, a imra'atin, ko daga mace. Duk wanda mani ya hito mai, namiji ne ko mace, to wanka ya zama wajibi gare shi. To nan inda mala ya ce lillazza min khurujil, wato wanka yana zama wajibi min khurujil ma'i, daga fitan ruwa addafiki mai tunkuɗo juna, lillazzati, domin jin daɗi, wanda yake hitan mani nan daga jin daɗi ne ya sa hita. Wato Amma in mani ya hito ba ta dalilin jin daɗi ba, to wannan bai wajabtar da wanka ba. Mani ne ya hito amma ta hanyar azaba ba ta hanyar jin daɗi ba, to wannan hukuncin shi hukuncin hitsari. Misali, idan mutum ya taka wuta ya ta yi mishi tsananin kuna ta kai zahi ya kai kan shi, tana yiwuwa mani ya hito mutum saboda tsananin azaba wannan zahin wuta. To wannan hitowar mani bai wajabtar da wanka ba, sai dai hukuncin shi hukuncin hitsari. Haka nan ana iya bugun mutum bugun kashi sai mani ya hito mai saboda wannan bugu. To irin wannan idan aka yi mutum bugun kashin kare sai mani ya hito mai, to wannan mani azaba ta hidda shi ba daɗi ba, kenan ba bai kawo janaba, hukuncin shi hukuncin hitsari. Shi yasa ce lillazza. Allah ya samu gane. Na'am, fi naumin, cikin kwana ne mani nan ya hita, wato mulki ne mutum yayi, namiji ko mace, aw ya qadatin, ko falke, wato mutum yana falke mani nan ya hito. Min rajulin, daga namiji ne mani nan ya hita, aw imra'atin, ko daga mace, aw inqita'i damil haidi, ko jinin haila ne ya yanke, tana mai jini ya zo mata na haila sai ya tsaya, to da jinin ya tsaya wanka ya zama wajibi gare ta. Aw istihada, ko kuma jinin istihada ne, jinin rashin lahiya ya yanke ya tsaya, to wannan malam ya sa cikin wajibi, amma mustahabbi ne in jinin haila ya kare ya tsaya, ya zan ya tsaya, wankan karewan shi mustahabbi ne. Awon nifasi, ko kuma jinin haihuwa, haihuwa ne ta yi jini na zuba sai ya tsaya, to da jini ya tsaya wajibi ne ta yi wanka, ta yi wanka ta kama ibada. Aw magibil hashfati fil farshi, ko kuma ɓoyuwan kan al'auran namiji a cikin al'auran mace, shi ma ya wajabtar da wanka. Wa in lam yunzil, ko da bai hitar da mani ba, idan mutum ya shigar da kan al'aurar shi a cikin farjin mace gwargwadon iyakan kan ya shiga, to wannan shigan kan al'aura nashi ya wajabta mai wankan janaba, ita ma ya wajabta mata wankan janaba ko da mani bai hito ba. Shine cewa in lam yunzil, ko da mani bai hito ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idza jalasa baina shu'abiha al-arba'i thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl. Idan mutum ya tsugunna tsakanin rahun mace guda huɗu kenan, kawahunta da hannuwanta, ya zama ya shiga tsakanin waɗannan rahuna ta guda huɗu ya wahalda ta, to wajaba al-ghusl, wanka ya zama wajibi. Wa in lam yunzil kenan, wa in lam, shi yasa ce wa in lam yunzil. In haka ya faru tsakanin namiji da mace, to wanka ya zama wajibi gare su su duka, ko da mani bai hito ba. Yasa malam mai risala ce wa in lam yunzil. Wa magibul hashabati, boyuwan kan zakarin nan fil farji a cikin al'auran mace, yujibul gusula, ya wajabtar da wanka. Wa yujibul hadda, ya wajabtar da haddi. Idan mutum yayi haka, yayi wannan, shina da aure, yayi haka nan da wata mata, kan al'auran shi shiga cikin farjinta, to haddi ya haushi. Wa yujibu sadaqa, yana wajabtar da sadaki. Mutum wato ya idan aka ɗaura mai aure da mace, to yanzu in ya kwanta da ita ta ci sadakinta, ta ci sadakinta duka. Amma inda zai sake ta bai kwanta da ita ba, ta ci rabin sadaki. Amma da ya kwanta da ita, to ko da ya rabu da ita bayan kwancin nan, shikenan ta ci sadakinta duka. To in ya zan kwanta wanda ya da ita, iyakan kan zakarin shi ɗai ya shiga cikin al'aurarta, to ta ci sadakinta. Wa yuhassinu zawjaini, kuma yana katangar da ma'aurata guda biyu. Idan mutum ya yi zina bai da mata, bai yi aure ba, za a yi mai bulala 100. Amma idan ya yi aure, ya kwanta da matar shi, iyakan kan zakarin shi ɗaya ya shiga cikin al'aurarta, sai ya zan abin bai, wato jima'in bai gudana ba, amma dai kan al'aurar shi ya shiga a cikin farjinta, to yanzu nan gaba in yayi zina haddi ya haushi, ana kashe shi. Wai hillul mutallaqata salasan, sannan wato shigan kan zakari cikin farjin mace yana halittar da wadda an ka saka saki uku. Mijinta ya sake ta saki uku, yanzu ba ta halatta gare shi ba sai ta auri wani, sai ta auri wani, wajen kwantawa da shi, shi wancan din wanda ta aura, sai zan kan al'aura shi ɗaya ya shiga cikin farjinta, sai jima'in bai gudana ba yadda ake so, to shi kenan wannan shigan kan al'aurar nashi cikin farjinta ya halatta mata komawa ga mijinta, ya halatta wa mijinta ya maida ta. Lillazi talaqaha, ga wanda ya sake ta so uku. Sai sa ce wai hillul mutallaqata salasan, yana halittar da wadda an ka saka saki uku, lillazi talaqaha, ga wanda ya sake ta.
Wa yufsidul hajja, haka nan boyuwan kan al'auran namiji cikin farjin mace yana bata haji. Wa yufsidus sauma, kuma yana bata azumi. Duk waɗanga abubuwa yana wato yana wajabtar da su. Wa idza ra'atil, wannan magana ƙarshen ta kenan. Wa idza ra'atil mar'atul qassatal bayda, idan mace na haila sai ta ga wasu ruwa sun zo mata farare, jini na zuwa sai ta ga wasu fararen ruwa sun zo, tadahharat, yanzu ta yi wanka. Da ta ga fararen ruwa sun zo, jini na zuwa amma sai ta ga fararen ruwa sun zo farare, to ta yi wanka, jini ya ƙare kenan, alama ƙarewar jini ne. Wa kazalika, haka nan idza ra'atil shufufa, mace in tana haila bakin al'auran ta sakewa yake, jini na zuba, to in ta ga bakin al'auran ta ya ci shi ya yi tsauri, shine shufuf, to shikenan yanzu alaman cewa jini ya tsaya kenan, ta yi wanka ta yi sallah. Wato ta taharat, ta yi wanka makana nan wajen na da ta ga ta ji bakin farjin ta ya ci shi, to ta yi wanka kai tsaye wannan lokaci ta yi sallah, in lokacin sallah ne, in lokacin ba lokacin sallah ba ne ta jira lokacin sallah. Ra'athu ba da yaumin, shin bayan yini guda ne, kwana guda sai ta ga ƙasan nan fararen ruwa sun zo mata, jini ya tsaya, fararen ruwa sun zo, ko ta ga bakin farjinta ya cije, au yaumaini, ko bayan kwana 2 ne ta ga bakin farjinta ya cije ko fararen ruwa sun zo, au sa'atin, kai ko awa guda ne jini ya zo mata ta na haila, bayan awa guda jinin na zuwa sai ta ji bakin farjinta ya cije, ko ta ga fararen ruwa sun zo, kawai wannan alamar karewan haila ne, ta yi wanka ta kama sallah. Summa yin awa da hadamun, to bayan haka, bayan kwana guda ko kwana 2 tana haila, jinin ya tsaya, ta yi wanka ta kama sallah, sai kuma jini ya dawo mata. In awa da wato summa in awa da haddamu, sannan in jinin ya dawo mata, aura at sufuratan, ko ta ga wani wato ɗorawa ɗorawa ya zo mata, wato jini ne, wato ruwa da alamun jini jini ciki, au kuduratan, ko ta ga wani anta anta na jini, dunkulallen jini ya zo mata, to tarkatu salata, tabar sallah, jini ya dawo kenan. Summa idan qata'a, sannan anha, sannan idan ya sake yankewa gare ta wannan jinin, igata salat, ta yi wanka, wa sallat, ta yi sallah. Walakin sai dai zalika kulluhu, wannan dukan shi kadamin wahidin, kamar jini guda ne, fil iddati, in idda take gayi, wal istibra'i, ko istibra'i, duka matsayin jini guda ne. Idan mace tana jini ya zo mata na haila, sai ya tsaya, sai ta yi wanka ta kama sallah, bayan kwana 2 ya dawo, ko kwana 3 ko kwana 5 ma ya dawo, ko kwana guda bayan ta yi sallah ta kwana guda ya dawo, to in ya dawo sai kuma ta bar sallah, sai ya koma yankiya bayan kwana guda ko kwana 2 sai kuma ya dawo. To duk dai tsakanin dawowan shi da yankewan shi in bai wuce kwana 3, 4, 5 ba, to duka matsayin jini guda yake. Na'am. Hatta ya bu'uda ma baina damaini misli samaniyati ayyami, sai tsakanin kwana, tsakanin jinin nan na farkon da ya yanke da wanda ya dawon, sai ya yi nisa misli samaniyati ayyami, misalin kwana 8. Kwana 8, wato tana jini ya zo mata sai ya yanke, sai da an kai kwana 8 au asharatin ko kwana 10 sai kuma ta ga jini, to fa yakunu haidan mu'tanafan, to wannan da ya dawo haidan wata haila ce mu'tanafan wadda ta faru, wata haila ce ta faru ba wancan ba ne. Idan mace ta haihu, wato jini ya yanke mata bayan sati guda ko sati 2 ko kwana 10, sai jini ya yanke, da ya yanke sai ta kama sallah, sai da an kai kwana 4, 5 ya dawo, to har yau jinin haihuwa ne. Amma in ya kai kwana 10 sai ta ga jini, to yanzu ba jinin haihuwa ba ne, haila ce. Na'am. Haka nan in haila ce take yi ba haihuwa ba, jinin ya tsaya kwana ɗaya ta yi sallah, kwana 1, kwana 2 sai kuma ya jini ya dawo, ko ya kai kwana 3 tana sallah sai jini ya dawo, ko ya kai kwana 5 tana sallah sai jini ya dawo, tabbar sallah, to duka wanga jini na farko da wancan da ya dawo duk haila guda ce. Sai dai in ya kai kwana 8 tsakanin su zuwa 10, to yanzu kan wancan jini da ya zo sabo haila ce ba ta baya ba ce. Allah ya samu gane. In ya zama ya kai kwana 10, to fa yakunu haidan, sai ya zama wata haila mutanafan wadda ta faru, wata haila ce ta faru ba ta baya bace. Wa man tamada bi haddamu, wadda jini ya wuce da ita ga kwanakin da ta saba yi, balagat 15 yawman, to ta isa kwana 15, ta shira sai ya kai kwana 15.
In ya kai kwana 15 ta yi wanka ta kama sallah. Yanzu in bai tsaya ba ya koma istihada, ya zama jinin rashin lahiya. Sun mahiya mustahada, da ya kai kwana 15 to yanzu ita ta zama mai istihada. Ta tadahharu, ta yi wanka, wata sumu, ta yi azumi ko da jinin na zuwa, wata salli, ta yi ta ci gaba da sallarta, wa ya atiha zawjuha, mijinta yana iya kusantanta in yana da buƙata, in yana iyawa. Wa idan qata'a damun nifasi, idan jinin haihuwa ya yanke, wa in kana qurbul wulada, ko da kusa ga haihuwa ne, mace ta haihu bayan kwana 3 ko 4 ko ran suna sai ta ga jini ya tsaya, to igita salat, ta yi wanka, wa sallat, ta ci gaba da sallah. Wa in tamada bi haddamu, in ko jini ya ci gaba da ita bayan kwana an yi mahiyawa kwana 20, sati 3, kwana 40, jini ya ci gaba da ita bai tsaya ba, jalasat, ta zamna kada ta yi sallah 60 lailatan, sai an yi kwana 60, wata 2. In an kai kwana 60 ta ga bai tsaya ba, sun maga ta salat, sannan ta yi wanka, wa kanan mustahadatan, yanzu ta zama mai istihala tunda ya wuce kwana 60. Shari'a musulunci ta ɗiwa majinin haihuwa kwana 60, da ya wuce kwana 60 ya zama na rashin lahiya. Yanzu tusalli, tana sallah, wata sumu, tana azumi, wa tuɗa'u, mijin tana takin ta in yana da buƙata. Amma in ya ɗauke koren suna ne, to ta yi wanka ta kama sallah, kar ta ce sai 40. In ta ce sai 40 ta yi mugun abu. Allah ya tsare mu, Allah ya taimake mu, fahimtar da mu addini. Na za mu dakata. Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu amfani wasu suka saurara. Kuskuren da mun kai Allah shi yafe muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.